Tarihin Mungo Park mabuɗin Kwara. Daga bakin shi Mungo Park ɗin wanda ni Shuraihu Usman zan karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi. In ba ku manta ba dai, a baya mun ji tarihin Mungo Park da bakin shi. Yanzu nan za mu ji ta yadda aka yi har ya zo Afirka. Na sauka a Gambia. Mungo Park ya ce, da komawata daga tsibirin Indies sai na sami labarin taron dattijan nan da irin buƙatar da suke da ita game da buɗe ƙasar Afirka. Na kuma ji labarin mutane biyu da suka tafi, amma duka mutanen Afirka sun kashe su. Wannan labari maimakon ya firgita ni sai ya ƙarfafa mini zuciyar tafiya. Babu abin da nake so sai in tafi wannan rufaffiyar ƙasa in ga yadda take, da yadda mutanenta suke, da yadda suke zaune. Na sani zan iya jure wahalar tafiya, kuma ina da ƙuruciya da ƙarfi yadda zan iya jure ciwo in ba babba ne ba. Ba ladan kuɗi nake kwaɗayin samu ba, ni dai muradina in taimaki 'yan adam da sanin asirin da ke ɓoye cikin Afirka. In zan wahala, in wahala cikin ida nufina. In kuwa na iya buɗe wannan ƙasa ta Afirka, na fito da ita da mutanenta fili, na sani dattijai ne suka sa ni wannan aiki, saboda haka ba zan yi wahalar banza ba. Da na yadda zan tafi, aka sa mini ranar tashi. Na bar Ingila ran 22 ga watan Mayu, shekarar 1795 a jirgin ruwa. Ran 4 ga watan Yuni na fara hango duwatsun Afirka. Ran 21 ga watan jirginmu ya isa Jilifiri, wani gari a bakin kogin Gambia. Ran nan ne na fara taka ƙasar Afirka. Muka kwana 3 a garin. Da muka tashi muka rabu da teku, muka shiga bin tsawon kogin Gambia har muka isa wata tasha da ake kira Joka Konda. Wannan gari masafarta ne ƙwarai na bayi da hauren giwa. To kafin in baro Ingila an bani wata takarda in kawo wani bature ɗan ciniki ana kiransa Dr. Laidley. Yana zaune a wani gari mil 16 daga Joka Konda. Sunan garin Fisaniya. Sai na ciro takardar na ba kyaftin na jirginmu, nan da nan ya aika masa. Gari na wayewa sai ga Dr. Laidley ya zo ya tarye ni, ya san mini doki. Ya samar mini doki na hau muka juya sai Fisaniya. Ya kai ni gidansa ya yi mini masauki mai kyau. Da na kwana 2 na huta sai na tasamma koyon harshen mutanen ƙasar. Aka gaya mini cewa wai tun daga bakin teku har zuwa nesa cikin ƙasa babban harshen da ya kamata mutum ya koya shine Mandingo. Don duk inda ka tafi ka samu abokin taɗi aka ce muddin bai san Mandingo ba, ba yadda zan san ƙasar, ba yadda zan gane zaman mutanenta. Babban malamina shine Dr. Laidley, don kuwa shi ya daɗe a ƙasar, har in yana magana da Mandingo sai ka ce ɗan ƙasar ne. Nan da nan dai na fara ganewa. Na ji an ce kowane bature ya zo ƙasar Afirka sai zazzaɓi ya yi masa wani mugun bugu, sa'an nan zai saba da ƙasar. Na ga na ɗan jima amma ko ciwon kai, sai na fara kaɗa gindi ina murna wai ni na haye tudun mun tsira. Ashe ba haka ba ne, tawa saukar da Afirka ke ba baƙinta na Turai tana nan tafe. Ran 31 ga watan Yuli sai rana ta kama wata, na fita waje na zauna, na daɗe ina kallon hasufi. Ana raɓa kuwa a daren, ashe na kwashi sanyi, kashe gari ban iya tashi daga gado ba, na sami mura mai zafi. Sai da na yi kusan wata ɗaya a kwance, Allah ya yi mini arziki ga Dr. Laidley ya kasa zaune ya kasa tsaye sai da ya ga na warke tangaran. Da warkewa ta sai na ce da Laidley ya kamata in yi abin da ya kawo ni, zama wuri ɗaya ba zai yiwu ba. Ya tambaya ko akwai wani ayarin da zai tashi zuwa cikin ƙasa a lokacin don ya gama ni da su. Ba a samu ba, fataken da za su tafi cikin ƙasa ba su ƙare shiri ba tukunna. Saboda haka ba a san ranar tashin ayarinsu ba. Da na ji haka sai na ce to ni zan yi gaba ni kaɗai, domin ba zan yarda in zauna ina tsammanin warabbuka ba. Saboda haka na shiga shirin tashi zuwa cikin Afirka. Sai dai kafin in ci gaba, gara in ba ku labarin yadda mutanen bakin wannan mashahurin kogi na Gambia suke, yadda na sami ƙasar Gambia. Ko da yake akwai mutane iri-iri a wannan ƙasa, amma dai manyan ƙabilun da na tarar su ne Feluf da Jalof da Fulani da Mandingo. Galibinsu duk addinin Musulunci suke bi. Feluf mutane ne marasa hankali, marasa son mutane. An ce in sun kama faɗa tsakanin wannan da wannan ba su dainawa har jikoki. Kamar yadda ake gadon dukiya wurin iyaye in sun mutu, haka suke gadon faɗan da ubansu ya bari.
Har an ce in mutum ya mutu wurin faɗa, abin da ɗansa zai fara yi shi ne ya ɗauki faɗan uban, su zai riƙa sawa sau ɗaya tak a shekara, wato in ranar mutuwar uban ta zagayo, daga wannan ranar kuma in ya cire sai baɗi, domin wannan wai don ya tuna da gayyar da zai rama, ya kuma tuna wa wanda ya kisan. Amma wannan mummunan al'ada ta rashin yafe laifi ba ita ce kaɗai halinsu ba. Su mutane ne masu nuna godiya ƙwarai da ƙauna ga wanda ya musu alheri. Bayan wannan kuma duk babban kyakkyawan halinsu shine riƙe amanar da aka ba su. A ce dai yadda mutanen nan suke da wannan kyawawan hali kuma sun san amfanin saka mugunta da alheri su riƙa yafewa, ai da ba za a sami mutane na gari kamar su ba duk duniya. Jolof kuwa su mutane ne masu ƙarfin hali da jaruntaka, sun iya saƙa ainun, kuma suna da baba mai kyau. Kyawawa ne dogaye kamar Fulani, daga su sai Fulani waɗannan ko'ina ana ganin su, da shanun suke yawo ƙasa-ƙasa. Bayan su sai Mandingo, su kuwa sun fi shauran ƙabilun ƙasar duka yawa, harshensu kuma ya fi na kowanne harshe yaɗuwa. Suna da sarki, amma sarkin nan ba shi da mulki ƙwarai kamar shauran sarakunan Afirka. Don haka kafin ya hukunta komai sai ya tara majalisarsa ya shawarce su. Mandingo mutane ne masu daɗin zama, masu son mutane, galibinsu dogaye ne, samun gajere dukur a cikinsu da wuya, ga su da ƙoƙarin aiki da jure wahala. Matansu kuma kyawawa ne masu son ado ga kuma fara'a, su ke saƙa tufafinsu. Mazan sukan sa kaftani da wando iya ƙauri da farar tagiya da sambatsai, matan kuwa tufafinsu biyu ne, da maɗauri da mayafi. A cikin abu ɗaya kurun da na ga bambanci tsakanin ƙabilun Afirka shine wajen kallabi. Misali, matan Gambiya wani ɗan ƙyalle sukan zagaye kansu da shi su ɗauko shi gaban goshi kamar zai rufe musu ido. Mutanen Bandu kuwa waɗansu irin fararen duwatsu suke ɗaurawa a kai a tsakiyarsu su sa zinariya. Na Koson kuwa su da farin kuɗi wuri suke yi wa kansu ado, in sun shirya shi sai ai abin sai kallo. Amma mutanen Ka'atta da Ludamar su doka suke yi mai bisa, ita ce adonsu. A kowane gari akwai sarki da alƙali da gidan shawara. Duk inda ka tafi cikin garuruwan ƙasar za ka ga masallatai, za ka ga yara a zauruka ko gindin bishiyoyi suna karatun Alƙur'ani. Amma an ce galibin mutanen ƙasar daga bayi ne sai muguntai. Na ga kasuwoyin bayi maza da mata, in mutum yana buƙatar bawa sai ya zo ya zuba kuɗinsa a sayan masa, ya tasa a gaba sai gida kamar ya sayi jaki. Cinikin bayi shine babban ciniki a wannan ƙasa ta Gambiya. Turawa iri-iri suna zuwa daga Turai suna cikon bayi. Suna sa su a jirgi su kai Amurka su sayar. An ce bawa ko baiwa in suna da lafiya da ƙuruciya akan saye su iro 18 har zuwa iro 20. Dillalan bayi su kan shiga can cikin ƙasa su samo bayi su kawo bakin teku su sayar, su yi cikon gishiri da duwatsun wuya su kai cikin ƙasa. Aikinsu kenan rani da damina. Babban abu mai wuya da na lura a cikin halin mutanen Afirka shine wajen ciniki. Na ga ba su yarda da kowa ba, suna zaton duk cinikin da kuka yi da su, ka saya ko ka sayar musu, cutar su ka yi. Saboda haka maganarsu ba abar dogara ba ce, ko sun ce sun saya suna iya komo da hajarka su ce sun fasa. Haka in sun ce sun sayar suna iya komowa daga baya su ce albarka. Na tashi daga Gambiya ran 2 ga watan Disamba shekarar 1795 na bar gidan Dr. Ledley na tashi. Ba na mantawa da alherinsa da liyafa tasa har abada. Da zan tashi ya bani aron yaronsa Demba, ya kuma yi mini hayar wani ɗan duniya ana kiransa Johnson. Shi Johnson da bawa ne har an kai shi Amurka, daga can Ubangijinsa ya ‘yanta shi ya kai shi Ingila ya ji Turanci kuma ga harshen ƙasarsu Mandingo. Demba kuwa bai ga duniya ba amma yaro ne mai ban sha'awa da son kwalliya. Bayan harshensa Mandingo yana jin harsuna da dama na ƙasashen da za mu shiga. Su duka biyu muka shirya abin da zan biya su. Aikin Johnson tafinta, Demba kuwa mai yi mini hidima. Ni na sami doki, wani ɗan kuru managarci ƙaƙƙarfa. Johnson da Demba na samar musu jakuna. Kayana ba yawa gare su ba. Daga abinci kwana biyu sai 'yan duwatsun wuya da amba, wani irin daskararren ƙaro mai ado da ganyen taba, don an ce waɗannan su ne abin da mutanen ƙasar suka fi so. Daga waɗannan sai tufafina da laima da ma'aunin jiha da ƙananan bindiga biyu da shauran 'yan tarkace na kaɗan. Dr. Ledley ya yi mini rakiyar tafiyar kwana 2 kafin mu tashi. Muka yi sa'a wani mutum wai shi Modibbo zai tafi ƙasar Bambara. Waɗansu fataken bayi kuma su biyu za su tafi fataucinsu a Bandu. Su kuma nan suka yi alƙawarin za su taimake mu har inda hanya ta raba mu. Su a ƙasa suke tafiya suna kora jakunansu.
Dukkansu suna dubana da girma ƙwarai, suna kuwa kula da ni. An faɗa musu in suna so su sake komawa ƙasar Gambiya, lallai kuwa su lura kada su bar wani abu ya cuce ni. Ran da muka tashi muka sauka a Jinde da yamma ta yi, muka fita yawon shan iska har wani ɗan ƙauye. A can muka tafi gidan wani farken bayi da ake kira Jemafu Muhammadu, wanda aka ce ya fi duka farken da ke ƙasar Gambiya arziki. Ya yi murna da ganin mu ƙwarai, nan da nan ya sa aka ba da wani hutumin sa aka yanke mana. Bisa ga al'adar baƙar fata, ba su cin abincin yamma sai can dare, saboda haka kafin a ƙara soye-soyen nama da dafe-dafe, sai muka ce da wani Mandingo ya ba mu wani labari. Ya shiga bayarwa, mu kuwa muka kasa kunnuwa muna ji. Labarun suna da daɗi, don kuwa mun yi sa'a 3 ba mu ankara ba. Suna da kama da labaran Dare Dubu da Ɗaya, har ma ga ɗaya daga cikinsu a taƙaice. Wata rana a zamanin da, zaki ya dami mutanen gari na bakin kogin Gambiya da ake kira da Masansa. Duk dare zakin nan yakan zo ya kame musu sa. Da dai ɓarna ta yi yawa, sai tsoro ya fita daga zuciyar mutane. Suka ɗaura niyya za su fake shi su kashe. Suka bazu a daji har suka same shi yana kwance a wata 'yar duhuwa. Da ganinsa suka kwarara masa bindiga, ya yi tsalle zai faɗa kansu sai ya faɗi. Amma ganin yadda zakin nan ya yi fushi yana huci a kwane, babu wanda ya iya zuwa kusa da shi. Gashi kuwa sun yi niyya su kama shi da ransa ne su kai shi bakin teku su sayar wa Turawa. In ba da rai suka kai shi ba, ba zai yi kuɗi da yawa ba. To fa ga kuɗi ga halaka. Suka shiga kawo dabarun kama shi, amma ba wadda ta fita. Sai wani dattijo cikinsu ya kawo wata dabara, ya ce su je gari su kwara jinkan wani ɗaki su ɗauko tsaikonsu su jefa a kan zakin su rufe shi da shi. In kuwa ya taso musu a lokacin da suka zo kusa da shi, to sai su shiga cikin tsaikon su harbe shi daga ciki. ‘Yan uwana suka ce ai kuwa wannan dabara za ta fita, sai a jarraba. Suka kwara ɗaki suka ɗauko tsaiko, kowannensu yana riƙe da bindiga da hannu ɗaya, hannu ɗaya kuwa yana tallaɓe da tsaikon. Ta haka suka tasamma zakin, amma a lokacin ya fara murmurewa daga zafin harbin da aka yi masa, sai ya taso musu haikan yana ruri. Maharban nan suka tsorata, suka ga dai babu abin yi sai su shiga tsaikon nan. Tun ba su yi kusa da zakin ba suna cikin sauke tsaiko, su dai ba su yi aune ba sai ga zaki a tsakiyarsu. Sun shiga tsaiko tare da shi, zaki ya banke su duka ya kakkarya sai kashe ya cinye. Mutanen da Masansa suka firgita, har yanzu kuwa ba su sake karambanin kama zaki da ransa ba. Ran 3 ga watan Disamba, misalin ƙarfe 1 na rana, muka yi ban kwana da Dr. Ledley da shauran 'yan rakiyata, su suka koma Fisaniya, ni kuma na ɗauki hanya. Na dubi tafiyar da ke gabana da irin dajin da zan ratsa da irin mutanen da zan tarar waɗanda ba su san halin duniya da ke ciki ba. Ba su ma san wata duniya in ba ƙasarsu ba, galibinsu ma ba su taɓa ganin Bature ba, da sun gan shi sai su kewaye shi, suna ganinsa kamar ba mutum ba ne. Waɗansu kuwa da dubansa sun ga abinci, wataƙila su kashe shi su kwashe kayansa. Da na duba na ga na rabu da Bature ɗan uwana, na ga na rabu da kwanciyar hankali da ganin idon sani, sai zuciyata ta yi baƙi ƙirin. Ina cikin wannan tunani sai muka hangi waɗansu mutane a guje da suka iso wurinmu suka tayar da jakunansu suka ce sai mu je wurin sarkin Wulli ko kuwa mu biya su kuɗin fito, kana mu cira daga wurin. Na yi iyakar ƙoƙarina in sanar da su ba ciniki ko neman kuɗi ya kawo ni ba, amma duk a banza. Suka ce su alala sai dai in biya. Suka ce al'adarsu ce kowa shiga ƙasar lallai ya ba da gaisuwar sarki ko kuwa ya juya da baya ya fasa tafiyar. Da dai na ga sun ƙi mu yi jayayya kuma sun fi mu yawa, sai na jawo ganyen taba naɗi huɗu na ce su kai wa sarki, sa'an nan ne aka ce in wuce. Na shiga ƙasar Wulli. Wulli ƙasa ce mai tuddai, mutanen ƙasar Wulli Mandingo ne, waɗansu cikinsu musulmi ne, amma akwai arna a ciki. Arnan sun fi yawa kuma su ne sarakunan ƙasar, suna kiran sarkinsu Mansa, a hannunsa asalwayin mulkin yake. Mai masauki na ɗan uwan sarki ne, ya ce mini in na je gaban sarki kada in ce zan ba shi hannu, don kuwa wannan ba al'adarsu ba ce ko ga baƙo. Yamma ta yi aka kai ni gaban sarki, na same shi a bisa kan tabarma, mutane sun kewaye shi maza da mata. Na yi gaisuwa na kuma gaya masa ina neman izini ne in shiga ƙasarsa. Ya ce ya yarda, bayan yarda ma har zai taimaka mini da addu'a. Ya yi addu'a duk mutanen wurin suka shafa, har wa yau kuma sarkin ya ce zai taimake ni da mutum wanda zai fishe ni ya kai ni har kan iyakar ƙasa tasa. Na yi godiya na koma masauki na aika masa da gaisuwar barasa, shi kuma ya aiko mini da abinci mai yawa. Kashe gari.
Na tai fada da sassafe don in yi ban kwana sarki, kuma ya bani ɗan rakiyar da ya alƙawarta mini jiya. Na same shi yana zaune bisa kirginsa, ga wuta gabansa rigis yana jin ɗumi. Da shiga ta ya dinga yi mini maraba kamar ran nan muka fara saduwa. Sa'an nan ya ce mini, abin da nake so da kai, Bature, ya kamata ka fasa wannan tafiya taka. Ƙasar baƙar fata muguwar ƙasa ce, domin da ka wuce iyakan mulki na za a kashe ka. Haka na shawarci ɗan uwanka Manjo Hunton, amma da ya ƙi ji ya tafi, sai aka kashe shi a hanya tun bai kai inda ya nufi ba. Kai ma kuwa in ka ƙi jin tawa, kashe ka za su yi. Ya ce kada in zaci mutanen ƙasashen gaba duk kamar mutanen Wulli ne, waɗanda suka saba da ganin Bature suna mu'amala da shi. Na yi masa godiya ƙwarai da wannan shawara, amma na ce masa na riga na yi niyya, wani haɗari duk ba zai sa in koma da baya ba. Da ya ji haka sai ya kaɗa kansa, amma bai sake ce mini komai ba, sai dai ya ce in azahar ta yi ɗan rakiya na zai zo, da ya zo muka tashi. Ga mu nan ga mu nan sai Kwanja, wani ɗan ƙauye. Na sayi rago muka ba wani sarawuli cikin masu ɗauke da kayana muka ce yanka mana. Can bayan an ƙara fiɗa sai na ji faɗa ya kaure, ko da na leko sai na ga da shi da mai yankan ne da Johnson suke kokawa akan ƙahon ragon. Na tambayi dalili, sai na ji wai a wannan ƙasa ƙahon rago yana daraja ƙwarai don ana yin laya da shi. Na yi mamakin jahilcin mutanen nan ƙwarai, na yi na yi in raba su suka ƙi, sai da na karɓi ƙahon na ba Sarawulin guda, na ba Johnson guda, sa'an nan ne kura ta kwanta. Babban abin da na gani game da wannan ƙasa ta Afirka shine jahilcin mutanenta ya yi zurfi, duhun kansu ya yi yawa, har sun ɗauki rubutu kowanne iri kamar wani babban sihiri ne. Ni kaina na yi amfani da wannan jahilci a lokacin da abu ya ƙure mini, na kuwa ga amfaninsa. Nan gaba za ka ga har yadda na zama malamin tsibbu. Bayan mun kwana ɗaya muna hutu, muka yi gaba, ga mu nan har wani gari wai shi Kujel. Mutanen garin suka taso suka kewaye ni da kallo, da maraice suka aiko a gaya mini wai za su yi wasan kokawa, in ina son kallo in je in gani. Kokawa tana daga cikin manyan wasanni na ƙasar Mandingo duka. Lokacin yana yi sai na shirya na tafi, na tarar 'yan kallo sun yi ma filin zobe, ga 'yan kokawar daga tsakiya, sai ganguna ke tashi suna ta rawa, da dubansu ka san ba ran nan suka fara wannan wasa ba. Ƙila tun tasowarsu da ita suka tashi, kowanne ya tuɓe daga shi sai ɗan feto a gindi, ya shafe cikin nan kaf da mai, sai sheƙi suke yi. In za a fara bugawa, masu kokawar ba a tsaye suke matsar juna ba, duk sai su duka suna tafi bisa hannayensu da ƙafafunsu. In sun zo kusa da juna sai su daɗe a duke, kowa yana neman makasa a jikin ɗan uwansa. Can sai ɗaya ya yi wuf ya kama ƙafar ɗayan, sai su miƙe, kokawa ta sarƙe, su yi ta murɗe-murɗe suna majejewa a filin har a yi kaye, waɗansu kuma su kama. Kowane ɗan kokawa ya ɗaura akayo a ƙafa yana rawa a gaban masu ganga. To jama'a, a nan za mu dakata a wannan shiri na tarihin Mungo Park Mabuɗin Ƙwara, inda muka ɗauko muku tarihin gadan-gadan daga bakin shi Mungo Park ɗin, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. To jama'a, kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa yadda za a riƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi kuma wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu na daban. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.